TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Himma Dai Mata. Shirin da ke tattauna batutuwa kai tsaye kan abin da ya shafi mata, kama daga zamantakewa, siyasa, sana'a da dai sauransu. Sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da zan jagoranci gabatar da shirin a daidai wannan lokacin. Kamar kullum a cikin shirin Himma Dai Mata muna kasancewa da abokiyar aiki kuma baƙwarmu da muka saba gabatar da shiri a wannan lokaci. Barkanki da shigowa, Anty Zara.
To, barkanmu dai Ummu Kulsum.
Da fatan an taho lafiya, ya hanya?
To lafiya ƙalau alhamdulillah, ya aiki mu.
Lafiya ƙalau. To a daidai wannan lokaci masu kallon mu, yau abin da za mu tattauna akai ne za mu taho gefen wato zamantakewa. Kamar inda muka faɗa cewa shirin na Himma Dai Mata yana taɓo mana abubuwa daban-daban kuma musamman kai tsaye akan abin da ya shafi mata.
Mm, ƙwarai. Mm,
To yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi gefen zamantakewa.
iyali haka. Mm, na'am.
A Malama Zara, za mu tattauna yau akan wato wani son zuciya da wani lokaci wasu mata, don za a ce wasu mata ba za a ce gabaki ɗaya ba, wasu mata ke yin wannan abun.
Mm, mm, ƙwarai.
Za mu taɓo gefen kamar abin da ya shafi su sihiri wanda wasu mata suke jefa kansu a cikin wannan hanya, wanda kuma kamar dai yadda muka sani wannan hanya ba hanya ba ce mai ɓullewa.
Na'am. Mm, haka ne.
A to kafin mu shiga dai cikin shirin kuma mu ji ke ma me kike da shi wanda za ki faɗa mana, bari in ɗan ba mu wani ɗan taƙaitaccen labari akan abin da ya jawo hankali na mu ƙara ɗan jan hankalin mata a daidai wannan lokacin.
Mm, akan, na'am.
Akwai wani malami da na ji yana bayani akan wani sihiri da aka yi wanda ya ɗaga mishi hankali sosai, kuma ni ma ya ɗaga min hankali matuƙa gaskiya.
Mm, na ga clip ɗin. Mm. A duk wanda ya saurari wannan ma, wallahi sai ya taɓa ka sosai.
Yauwa kusan yauwa to akwai wata kamar yadda na ji Malama Zara cewa wata mata ce fa ta wa kishiyarta asiri, ta ma amaryar na asiri, kuma amaryar tana bayan gida, bayan gida ta fito, a yanda ta fito dai haka aka sake wannan kurciyan nan.
Mm. Eh, amaryarta ta yi ma asiri. Eh, wai ta fito daga kamar bacci ne ko daga bayan gida. Eh. Mm. A lokacin da aka harba kurciyar, a lokacin ita ma ta ɗiba ta tafi.
Yauwa to kin ga aka ce kurciyan nan tana tafiya, ita ma baiwar Allah nan tana bin ta duk inda ta je ta tsaya matan nan za ta tsaya, duk inda ta ci gaba da tafiya haka ta an kamar yadda dai ya faɗa ya ce tun daga Zaria ta ɗebo hanya take tafiya har Abuja.
Mm. Mm. Mm, haka. To a nan za ta zango ita ma. Mm. Mm. Har Abuja ya ce, haka ne.
A Abujan nan da suka tsaya a ɗan wani gefen wani ɗan kamar wani ɗan guri ne dai ƙauye haka, ba wai cikin gari ba, wani yaro ya harbo wannan kurciyan, kurciyan nan ta faɗi, inna lillahi, ta mutu.
Mm. Wani yaro ya harbi kurciyar. Mm. Inna haka ne.
Mutuwan kurciyan nan kuma shine worst part of the story ɗin.
The story, yes.
Tun ga aka ce inda a ce kurciyar ta faɗo bata mutu ba da da sauƙi.
Eh, domin an ce kamar asirin ba zai warwaru ba sai ita kurciyar tana raye.
To amma yauwa sai tana yauwa to kuma abin da ya sa har aka ma gano menene, akwai layar da aka ƙulla duk wani jawabi a cikin wannan abun, wanda har shi yaron nan da aka ɗauki kurciyar matan nan ta faɗi, mutanen gari suka ɗauke ta aka ɗan shiga da ita wani waje aka kunce wannan layan ake ganin abubuwan da ake ciki.
Eh. Abin a ciki, exactly. Mm.
Anty Zara, wani abin da ya taɓa min zuciya ya bani mamaki wanda ina tunanin a'a lokacin da mutum ko da shike an ce duk lokacin da zaka aikata sharri ana raba ka da imanin ka ne har sai sanda ka gama kafin za a dawo maka da shi.
Mm. Mm. Cire maka imaninka. Na'am, na'am. Ka gama ƙwarai da gaske.
Dan idan da a ce da akwai imani a cikin zuciyanka ba za ka taɓa aikata wannan abun ba.
Haka ba zai kasance ba. Kuma inda kana tunanin akwai ƙiyama, akwai tsayuwa gobe, akwai zaman kabari, duk muna mantawa.
Sosai ma kuwa. Sosai.
Sometimes ma ba a je ga mutuwa ba akwai ƙarshe. Sai ki ga ba a je ko ina ba sakayya ta fara bin ka.
Sosai ma kuwa. Kuma abin da ya faru, ita wannan matar an bayan wannan kashe ta farfaɗo ɗin nan bata san kanta ba ma.
Mm. Mm. Bayan ta farfaɗo, eh, ta manta ita ai yanzu bata san ita waye ba.
Bata san kanta ba.
Eh, memorin ta ya shafe gaba ɗaya.
Mijinta ma an shafe ƙwaƙwalwar shi a kanta, bai san tana nan ba.
‘Yan uwanta ma, an ce har iyayenta ma an rufe bakinsu an ce ba za su iya cewa ina wance ba.
A worst part of it, iyayenta ma wanda za su tambaya ina take, babu ita.
Eh.
Ke kina nan kina ganin ke wai namiji.
Kuma wai duk akan namiji fa ake wannan abun. So har namiji ya kai matsayin da zaki sallama ƙiyamarki a kansa. Ai ƙiyamar da zaki iya sallamawa akan namiji shine ki masa biyayya ki samu aljanna.
Sosai.
Amma bayan wannan ni ban ga abin da har ya worthing cewa ki sallama lahirarki akan ki je ki namiji asiri. To an bar miki mijin sai yaya? Sai me zai faru?
Ga shi dai yanzu ta je ta duk wani abun matan nan.
Kin ga abubuwa kusan uku.
Sosai.
Kin raba ta da iyayenta, kin raba ta da mijinta, kin rabo ta da inda take gidan aurenta.
Idan
Kin gani wannan zunubin ina za ka kai shi? Kin gani zunubi ne mai girma zahiri, amma gaskiya wannan abin yana dangantaka da kafirci. Domin in ba rashin imani ba, ba yanda za a yi Ki iya irin wannan tunanin har ki je ki.
gaskiya dan idan akwai
Na farko ke karan kanki mace ce. Na biyu ba za ki rasa 'ya'ya mata ba. Na uku in ba ki da 'ya mace a danginku ba za ki rasa mai 'ya'ya mata ba, maybe yarki ko ƙanwarki.
Sosai.
In ba ki da shi maybe ƙannenki mata ne. To sai ki sa cewa idan ƙanwarki aka yi wa ko 'yarki aka yi wa ko kuma ke karan kanki ce kika zama amaryar haka ya faru da ke, ya za ki je? So yawanci mu damuwar mu ne kin gane yanzu yanzu ne. Ba ma tuna anjima, sannan kuma ko ba ma saka kanmu a matsayin wasu. Domin kina saka kanki a matsayin wasu, wallahi duk wani abu da kike za ki riƙa samun sassauci. Misali kin ce kaza sai kika tuna to in ni aka yi wa fa. To kin gani kin ka kan misalin kanki ko, to dole ko za ki yi shi ko za ki rage, saboda kina sa kanki inda ke aka yi wa akwai burbushin imani a tattare da mutum.
Mm. Mm.
Kin gani? Ki duba ki gani malamai suna bayani akan mutum in ya je, Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in ka je gun boka, gurzuwa fa kawai ka yi, baka ma yadda da me ya faɗa ba, babu sallar ka ta kwana 40.
Mm. 40.
To ki gaya min ka je ka yadda ka aikata, to menene makomarka? Kamar yadda still akwai Mansur Sani, Malam Sheikh Mansur, Professor Mansur Isa Yelwa na Bauchi, shi ma akwai wani clip ɗin shi da na gani the same irin wannan, da yake cewa matar ita ma ta rubuto ne wai ta ce ita ɗalibar shi ce.
Mm. Isa Yelwa, eh.
Wallahi ni ina ga ina bibiyar malamin nan, Ummu Kulsum, ban taɓa ganin ran da malamin nan yayi ɓacin rai irin ranar ba. In kika duba shi mai dariya ne, amma ranan na ga ɓacin ran mutumin nan a fuskar shi har a maganar shi.
Mm.
Ta ce ta je ta yi asiri wai da mijinta zai nemi aure.
Mm.
Sai ta je ta yi asiri sai aka mantar da shi da maganar aure ko maganar ma ya daina yi.
Mm.
Na biyu kafin a yi wannan asirin sai da aka haɗo da gashin shi da kuma jininta na al'ada.
Inna lillahi.
Aka yi masa wannan asirin. Ƙarshe ƙila bashi aka yi ya ci.
Hmm.
Sannan kuma sai da bokan ya yi ta saduwa da ita for good 7 days. Kwana 7 sannan asirin nan ya tabbatu. To yanzu ita abin ya dame ta, ta rasa yadda za ta yi. Ƙarshe Malam Mansur cewa ba an bar miki mijin ba ki je ki ƙarata da shi, me kuma zai dame ki?
Ki je ka sosai.
A yanzu kowa bar miki mijin ki je, baya maganar aure, abin da kike so kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Har ya ji haushi ya ce shi wannan ba ɗalibarsa ba ce, don in ɗalibarsa ce ba za ta yi haka ba.
Da za
Kin gani? To har namiji ya kai matsayin da zaki sallama aljannarki, ke da aka ce ki je ki nemi aljanna a ƙarƙashinsa, to kin sallama aljanna kin ɗibi wuta akan ɗa namiji?
kai kuma.
Me yayi zafi? Wani irin abu ne yayi zafi haka? Kishi halal ne, amma ba irin wannan mahaukacin da muke ba. Yanzu ba kishi ake ba, tsantsan rashin imani ake zubawa da kafirci shi ake yi, domin ba kishi ake ba. Kishi shine ya zaki burge miji, ya zaki miji ya yi attention ɗin shi ya dawo kanki, ya zaki kaza. Amma yanzu wani gaba da tsana da ake wa juna akan kishi, abin zai baki mamaki Ummu Kulsum. Abin ya fita a addini, ya fita a al'ada.
A to Malama Zara, kamar yadda kike maganan ta tsananin da dai sauransu, wai shin ainihi menene yake fara kawo wannan abin, daga gefen matan ne ko kuma daga gefen mazan ne?
Eh, yawanci Ummu Kulsum gaskiya asiri ya fi ta'allaka daga gefen mata. Saboda zahiri zai yi wuya ki ga wani namiji ya je, ko dan su ba a haɗa su ne da yawa, kin gane, su suke aure da yawa.
Mm. Mm.
Amma yanzu ai akan yi kishin zamani. To abin ko ya fi ta'allaka gaskiya a gefen mata, saboda menene mu ake haɗawa mata, a namiji zai auri ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu.
Mm.
To a nan ne za ki gani wai ke ba kya so wata ta shigo. Most of complaint da zaki ji mata suna yi, ai da bai da kuɗi na aure shi, yanzu mun zo mun yi kuɗi shine zai ƙara.
Mm. Zai aure.
Ba kuɗin ba ne ya sa ya ƙaro kishiyar, kin gane, ƙaddarar shi ce a haka. Wato Malama Ummu Kulsum, bari in baki wani ɗan ƙaramin misali da kwanan nan abin ya faru, dan ina ga kamar last week ne ma aka yi bikin. Shi wannan da nake gaya miki matansa na uku kenan ya aura.
Mm.
Wato Ummu Kulsum bai taɓa neman mace ba sai a matarsa ta farko. Bai sake neman mace ba sai a matar da zai aura ta biyu.
Mm.
Wannan ta ukun ya tafi Makka nema suka haɗu.
Mm.
Da sadakin wani a kanta tana siyayyar kayan auren da za ta zo ta yi wa wani.
Mm.
Wallahi da ike Ubangiji ya ƙaddara ita ce matarsa, a nan suka haɗu, shi ya dama an manta kawai sai ya ji kira wai fa ta ce shi take so.
Ita ce.
To a nan fa aka zo aka yi ta magana, aka zo shi wancan da ike ya lura mai fahimta ne, ya ce wallahi shi ya san ba matarsa ba ce.
Mm. Haka. Mm.
A bashi sadakin shi babu komai. To haka aka bashi sadakin shi ta zo ta auri wannan. To kin gani ƙaddarar mutum ba za ta wuce shi ba.
Sosai ma.
Idan mutum in kika ga ma kin yi asirin, ni ina faɗa kin ganin kaman kin succeeding, dama Allah bai ɗora masa zai auri mata biyu ko uku ba.
Ya, sosai. Mm.
To menene in Allah ya ɗora, duk yadda kika Kai da asirin ki sai yayi. Wata zaki ga tai asirin ma ƙarshe abin ya koma kanta, wata ya koma kan 'ya'yanta.
Mm.
Abubuwan kamar repercussion ɗin abin babu kyau. Wani zubin zaki ga har yana taɓa 'ya'ya.
Mm.
Yana taɓa 'ya'ya. Ko wani wa'azi da na ji Sheikh Daurawa ya taɓa yi.
Mm.
The same irin wa'annan ɗabi'un ne. Ya ce sun yi asiri suka rinƙa lalata 'ya'yansu. Wannan ya zama gaula, wancan mahaukaci, wancan ya zama ɗan shaye-shaye, wannan ta doki, wannan ya zama ɓarawo.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mm.
Duk haka suka lalata familin sai mijin ya faɗi ya mutu. Ya faɗi ya mutu, babu tsayayyen ɗa a gidan da zai zama shine jigo da zai haɗa ƙannen shi.
Inna lillahi. Mm.
Sai suka zo gurin shi kuma suna kuka suna neman mafita.
Mm.
Kin ga wannan masifa ta yi yawa. Ta yi yawa. Mu riƙa gane cewa ko kishi ba hauka ba ne. Da aka ce za a yi miki kishiya, kamar yadda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa kishi an rubuta shi ne kamar yadda aka rubuta jihadi.
Mm.
Wacce ta yi haƙuri da irin wannan, Ubangiji zai ba ta ladan mai jihadi. To ki gane ashe ladan ku da zai zama na mai jihadi ba ƙaramin abu ba ne.
Ba abu sosai ma kuwa.
Mu kasance masu haƙuri da kawaici.
Mm.
Yanzu yadda 'ya'yanmu mata suka yi yawa suka wannan, ina za a kai sun ba a ƙara miki ba. Ke ɗin da kike maganar cewa ba za a auro ba, ke taki 'yar ina za ta?
Sosai.
Kuma za ki ga most of masu ba sa son a ƙaro 'ya'yansu sun fi auren masu mata.
Suna gida sosai kuma suna ma gidan wataƙila ba su auri ba ma tukun.
To yawwa, wata ma ƙila ta biyu ce, za ki ga ta farkon ba ruwanta amma ta biyun ce ta damu ta nan kuma ba a auren ke kika shigo.
Mm.
So yana da kyau mu gane cewa hauka ya ɗan shige mu akan kishi akan maza. Wallahi yawancin mata sun ɗan samu kamar taɓin hankali. Wallahi ni ina faɗa saboda akwai abin da kawai ko common sense ba zai gaya miki ki yi shi ba.
Kai. Mm.
Yanzu misalin na me kurciyan nan.
Kurciyan nan. Mm.
Dan Allah a hankali na ɗan adam ki da imani, ya za a yi ki sabauta ɗan adam? Mai hankali irin naki, mai ido irin naki, mai hanci irin naki, ya za a yi haka kawai ki mai da shi wani abu?
Mm.
Ke ba ke kika halicce shi ba.
Mm.
Ubangijin da ya halitto shi ya zaunar da shi, ya mai da shi mutum na gari mai kirki har ya samu ya jingina ya aure, ke kin fitar da shi. Wani irin ya za ki fuskanci Allah?
Hmm.
Ni ina ga kamar yawancin mantawa da ƙiyama shi yake kawo haka. Kamar ina ga mutane da yawa masu irin wannan ɗabi'un suna ganin kawai in mun yi a nan mun ci bilis an gama.
An wuce wurin. Mm.
Sai ki ji akwai wacce na san tana abubuwa da dama irin wannan, in an yi magana sai ta ce inna Allaha gafurur rahim. Ita kullum magana ta kenan. Akwai wani rana sai nake ce mata amma fa kin gane cewa hakkinki da Allah ne wannan gafurur rahim ɗin?
Sosai.
Ki gane in hakkin wani ya shiga to babu ruwan Allah. Sai ta yi shiru. Na ce ki je ki tambayi malamai, ni ba malama ba ce, amma ki gane hakkinki da Allah shine a wannan gafurur rahim ɗin da kike magana.
Mm.
Hakkinki da wani babu ruwan Allah a ciki. Sai in wancan ya yafe miki. Sai ta fara wasu, to kin san ba kuma ba ne zaki tsaya kina ta ja in ja da mutane, musamman mutumin da bai san ma abin da yake yi ba.
Kai ta wannan musamman ma idan ka san mutum ba irin. Mm. Sosai.
Domin cikakkiyar mace ba ta je tana irin wannan ba. Abubuwa da dama akwai su na jan ra'ayin miji, ba lallai sai kin je kin yi asiri ba. To yanzu ki duba irin wa'annan an bar musu mijin kuma abin ya dame su.
Sosai ma kuwa tun daga shi na yanzu hankalinta ba sosai.
Burin ki wai ki mallake miji, so in zai tafi wanka ma sai ya gaya miki, in zai je bayan gida sai ya ni sai na ga kamar abin ma kamar ko akwai kamar ma rashin hankali a ciki. Komai mutum zai sai ya gaya miki ya zama kamar akwai damuwa, kamar ciwo kenan. Ko 'ya'yanki ne zaki ga akwai lokacin da kike ba su dama su riƙa making decision da kansu saboda su zama mutane.
Sosai ma. Da kansu haka ne.
To ni a irin ɗabi'a ta kullum ka ce sai in zama kamar ni ina jin haushi saboda there are some certain abubuwa da ya kamata kai sai dai ka zo ka gaya min, ka ce min ai na yi kaza.
Mm. Ka gaya. Mm.
Shine namiji. Dama meye amfanin zamanki a ƙarƙashin shi? Dan ya lura da ke, ya duba tarbiyyarki, ya kaza ya kaza.
Mm.
So ke kuma kin dawo ke kike juya shi, ba aure kenan.
Babu.
Ni to me sai ina ga kamar babu aure a wannan gefen, saboda dama auren cewa aka yi ki zauna a ƙarƙashin shi, sai da shi ne a ƙarƙashin ki. So ni ban ga aure a gun ba kuma.
Hmm. To da fatan masu kallon mu dai suna jin wannan jawabi da Anty Zara take mana tiryan-tiryan kamar inda ni ma yake shiga ƙwaƙwalwata. Malama Zara, da kika yi wani magana kika ce kamar wannan matar da take magana sai ya jawo hankali na da cewa da yawa mutane suna amfani da wannan maganar na cewa ai Allah yana yafewa komai, mutane da yawa sai kiga suna sai su ce eh Allah gafur.
Na'am. Ko duk wanda ya tsiya shi sai ki ji yana kawo wannan ayar.
Sannan kuma abu da ke mutane sai nake gani kamar Anty Zara suna tunanin kuwa shi mutuwa musamman irin wanda ake yi yanzu yana gaya wa mutum zai zo.
Bakatatan. A to.
Misali mutuwa ne da ka samu ba kamar waya bace da za a ce idan mutum na buƙatar ka za a iya maka flashing.
Na'am.
Wannan idan ya zo ya zo ne once and for all.
Ƙwarai da gaske kuma ka tafi, ka tafi kenan wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka tafi kenan. So saboda haka yana da kyau mu riƙa tuna gobe.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Unity TV.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar
Mr. Politician, it's good to see you again. It's been so
Shirin Mazan Jiya. Mazan Jiya.
1982.
Mazan Jiya.
Allah ko matsoraci ba shi zama gwani kowa ne ne.
Duka.
Me ya bambanta rayuwar da da na yanzu?
A yanzu ne abin ya ɓaci. Yanzu abin ya ɓaci.
Shekara 80 ne. Tarihi.
Shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya na nan tafi a tashar Unity TV.
Unity TV.
A to haka yake masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi a cikin shirin Himma dai Mata, inda yau muke tattauna abin da ya shafi gefen zamantakewa, kuma muke tattaunawa akan abin da ya shafi sihiri, wato sirce-sircen da mata wasu daga ciki suke aikatawa wanda muke ganin kamar wani abu ne da bai dace ba. A Malama Zara, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa, Malama Ummu Kulsum.
Malama Zara, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun yi magana, ko kuma in ce muna kan tattauna akan cewa lallai kaman fa ana manta cewa akwai mutuwa. Ana manta cewa yanzu rayuwar nan kana zaune ne da yanzu ba mu kin mamu biyun nan muna zaune da ke ki ga na shiru ba.
Akwai mana. Akwai hisabi, akwai zaman kabari. Wannan haka ko ni ki gani Kwarai.
Kuma a gana kawai shikenan kuma a ce maka babu mutum.
Na tafi kuma kenan fa babu wani sake dawowa.
Ka tafi, ka tafi. To yaya Duk da dai nan ba wai filin wa'azi muka buɗe ba, muna so, amma akwai abin da dole dole zaka jiyo, zaka wannan ka ce zaka wannan yawwa.
Amma faɗakarwa ne dama, dole kuma a riƙa shigo da zancen Ubangiji a cikin shi.
Baka tunanin shin Anti Zara, ni ina ganin kaman a'a mata akwai wani orientation ne, akwai wani menene, wani aji ne ko kuma menene da kike ganin ya kamata a ce wai yau an buɗe wanda za a zo a ce takanas, duk da dai ana yi, amma kuma har yanzu kamar ni a ganina kamar baya shiga kwakwalwan wasu matan, har yanzu su ba su gane cewa akwai wani abu a tattare da sunan masifa a gaba ba.
Ai, Ummu Kulsum, Abin da zai baki mamaki, abin da zai baki mamaki guda ɗaya shine wata daga madarasa da hijabin madarasa ta tafi gun malama.
Inna lillahi.
Ko in ce gun bokan.
Da hijabi, kin ga kankat kenan daga makaranta take.
Mm.
Akwai waɗanda iyayensu na sani iyayensu mutanen kirki ne.
Hmm.
Mahaifiyarsa ba ta da alaƙa da irin wannan ɗabi'u, ba abin da ya musu zafi.
Mm.
Amma yanzu ita ce take coaching mutane a hanyar zuwa buka, har connection take yi.
Inna lillahi.
Tana da wani a can, tana da wani a can, tana da wani a can.
Mm.
To kin ga nan babu ruwan iyaye. Mutum ne ya je gidan aure sai ya zama wani abu daban.
Mm.
Babu ruwan iyaye. Kuma wannan yana da alaƙa da yawan ƙawaye. Shi yasa yawancin 'yan mata idan suka zo suna ɗan mun ko sun kawo ƙorafi, samarinsu shi ya ce bai son wannan ƙawar, zan ce yana da gaskiya.
Mm.
Saboda yawan ƙawayen nan masifa ne. Kuma in kika lura da kyau zaki gane duk macen da take da yawan ƙawaye tana da damuwa.
Sosai.
Tana da damuwa.
Mm.
To bare a ce an je gidan aure. Sannan wasu kuma haka aka ɗora su. Wasu su dama nasu na gado ne, sun gado daga iyayensu, haka suka ga ana yi a gidansu, suka zo suka ɗora su ma daga inda suka taho da shi.
Mhm. Mm.
Amma wasu wallahi tallahi sam daga sama suke ɗaukan irin wannan ɗabi'a. Kuma kin ga irin wannan yana faruwa ne daga problem ɗinki tsakaninki da miji.
Mm.
Shi yasa yawanci ba a so ki riƙa revealing ma kowa damuwarki.
Magana. Mhm.
Ya kasance akwai wanda kika yadda da shi. Daga nan wata wallahi a gidan biki zaki ji ta je tana magana ai mijinta kaza, ai sun yi kaza. To daga nan ne dama suna da agent.
Wata za ta baki shawara.
Kin gane?
Mm.
Za ta kira ki, ai ina da malami kaza. Ni akwai matar da na je gidanta, ƙawata ce, haka muke, mijinta mafaɗaci ne.
Mm.
Kuma kar ki ce me shi a gaban kowa idan ya faru faɗansa zai faɗansa.
Mm.
Mu har mun ma gane da yake yana da sunan kakana, har in fara cewa yau kakana ya hau abun ne.
Mm.
To sai ayi wasa ayi dariya, amma shi daga ya faɗan shi ya tafi kuma an gama.
An gama. Mm.
To yana faɗan sai akwai wata baƙuwa ta zo.
Mm.
Yayi kamar yara ne suka yi abu da ya ce kaza, sai matar ta ce a'a, sai ya hau kanta. Kin san irin wa'annan mutanen.
Mm.
Yayi ya gama dai bata ce mishi ƙala ba, ya fita ya tafi abin shi. Ita wannan baƙuwar da ta kalle ta sai ta ce mata, wance kina da haƙuri? Sai ta ce to ya zan yi a inda sabo na saba faɗan wane kuma shekara kaza.
Mm. Na saba. Mm. Eh.
Ta ce ki duba ki ga, ta ce da mu da 'ya'yan duk mun saba, in yana yi mu yi shiru, in ya tafi mu ce yau bai wane kaza kaza kaza, irin sun mai da ma abun ba komai ba.
Mm. Shi. Mm. Ba komai ba. Mm.
Sai buɗan bakin baƙuwar ta ce ke kika bar shi.
Hmm.
Ke kika bar shi, akwai inda zan kai ki, na rantse da Allah bai isa ya sake miki irin wannan ba.
Kin gani?
Wannan ai cin mutunci ne a gaban baki kaza kaza.
Mm.
Sai ta ce tabɗi, ai ni duk mai zuwa gidan nan ya san wannan bawan Allah. Ta ce wallahi ni ban ɗauki wannan abun wani abu ba. Ta ce ne can shi ne haka yake.
Kin ga ta sa wa ranta. Ta sa wa ranta haƙuri, ta samu zaman lafiya.
Eh, ta ce haka yake, ni kuma na ɗauke shi a ƙaddara ta, wallahi babu komai.
Mm.
Ta ce yanzu yaushe ma kuma ‘ya'ya zangada zangada ina za a fara.
Mm.
Ta ce ni dai na gaya mishi ba za mu rabu ba sai mutuwa, ya yi masifa shi dai ya gama ya banni.
Mm.
Ita irin abun ma bai dame ta ba.
Bai dame ta ba sosai.
Sai tana ta emphasizing ai akwai wani gu kaza, akwai wani gu, tana ta bata references kala kala inda za ta kai ta.
Mm. Mm.
Wa wallahi in aka sa mata shi a kwalba motsi bai isa yayi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na ce to kin da mijin kenan ba aure. Ai duk inda mace take leading ina faɗa babu aure a gidan.
A sa shi a kwalba.
Tunda in aka sa shi a kwalba wallahi sai abin da kika ce mishi kaza kaza, ta ce ba zan iya ba, ni masifan ma wani zubin tana min amfani. Ta ce dan wani zubin in na taho na ɗan yi wani abin, ta ce kin ga in ya taro ni kin ga nan ma na samu wannan.
Mm.
Ta ce amma in zama masa kaka na zama akuya kenan, da ike tana da ilimin addini.
So yauwa kin ga?
Ta ce na zama akuya ba mai tare ni. Ta ce ban ni. Ta ce shi kwana nawa ya rage duk mun girma mun zama wannan. Ta ce wallahi ni ban ni.
Kin gani?
Ta ce wallahi ta ce wallahi ni da kika ganni faɗan shi bai taɓa ɗaga min hankali ba dan na san ɗabi'arsa ne.
Ta sama wa ranta sanyi.
Ta ce bai ragan ni da komai ba.
To kuma kin ga to.
Ta ce wannan abin shine kawai damuwarsa. Ta ce kuma na ɗauka.
Mm. Mm.
Ta ce na ɗauka. Ta ce dubu nawa ne ake cin mutuncin su ma ba wani abu. Ta ce wallahi ni ban ɗauke shi komai ba. Ta ce yanzu da bari ki ga zai je da kamar ba shi ya wannan abun ba. Ta ce kamar mai iska mu haka muka ɗauke shi a gidan nan. Sun ɗauki abin normal.
Mm.
To kin ga inda a ce ita babu wannan ilimin addinin a tattare da ita da tsoron Allah.
Sosai. Mm.
Kin ga da ta burmata. Za ta kai ta ai kaza ai kaza, shikenan fa ka tafi.
Mm.
Daga nan sai a fara cewa ki kawo kaza ki ka shirka ta shigo muraran, kuma ka zo ka ɓata kiyamar ka inda ya kamata ka samu kai adashi da zaka je ka ɗauka, to ka ɓata wani.
Mm. Ka je kana ta ba ma. Mm.
Kin gani? To saboda haka yawanci akwai ƙawaye a irin wa'annan abubuwan sosai, kamar yadda na gaya miki akwai kuma masu gado.
Mm.
Amma yawanci akwai ƙawaye. Wata wallahi iyayenta ba su san irin wannan ɗabi'ar ba. Za ta je ta nemi ƙawaye, shikenan an tafi an kai ta an baro.
A to Anty Zara, wai ni maganar da ake yi ƙawaye ƙawaye, a ce ƙawaye aboki ne suke ɗora ma wannan.
Mm.
To wai ni shin menene za ka yi ka gane, ta ya za a yi ka bambanta tsakanin wa'innan ƙawaye? Menene like idan mutum ya fara shigo maka da irin wa'innan abubuwan, ta ya za a yi ka bambance ko kuma ka ji a ranka ka ɗarsu cewa wannan fa mutumin banza ne, ya kamata a ce ka rabu da shi?
Mm. Mm.
Mene matakin farko da za ka gani a gurin wannan ka ga ɗabi'arsa bai yi ba?
Kin san mutane kala kala ne a rayuwa, Ummu Kulsum.
Mm.
Akwai wanda in yi abu kika gaya mishi gaskiya zai ɗauka ko zai ji haushi. In an jima ya ɗan nutsu zai gane cewa gaskiya kika gaya mishi kuma still zai ci gaba da mu'amala da ke.
Mm.
Akwai wanda idan yi abu kika gaya mishi gaskiya ya rabu da ke kenan abadan.
Mm.
Shi yana so ko me ki ce haka yake.
Mm.
To kin ga irin wa'annan mutanen su ake ɗora kan keken ɓera. Saboda menene? Kar ki zauna da ƙawar da komai kika yi daidai ne. Wallahi akwai matsala.
Sosai.
Komai kika yi daidai ne? Wace ce ke da zaki komai daidai?
Sosai.
Ke kina tafiya ba errors? Ke kanki in kika zauna kika yi reasoning da kanki, ke ma kin san ba haka ba ne.
Mm.
To amma saboda son duniya ko in ce da son wani isa, sai ki ga a'a komai ita in ta yi abu, a wallahi ki abinki ba komai haka ne, duk 'yan baƙin ciki ne. Ba ƙawa ba ce.
Mm.
Ba ƙawa ba ce za ta kai ki ta baro. To kuma yawancin mu mata muna son irin wa'annan ƙawayen. Ƙawar da ba za ta zauna ta ce miki eh baki yi kaza ki kaza, komai kika yi kawai daidai ne.
A zo a ta ziga ki. Mm.
Kuma kar ki manta fa a bakinsa ake jin munin ki in suka bar ki.
Mhm.
To irin wa'annan mutanen, akwai kuma mutanen da suke da fuska biyu.
Sulwa jahaini. Mm.
Yauwa, suke da fuska biyu, za su zo suna son ki yanzu a gaban idonki ana tashi duk abin nan da kika aikata a bakinsa za a fara ji.
Sosai.
To yana da kyau ki fara lura da ƙawaye ma, menene ma asalin ya haɗa ku ƙawancen tukunna, menene asalin ya haɗa kike da ita kuka fara ƙawance.
Mm. Mm.
Akwai wacce za ta ganki kawai ta ce kin mata tana son ki da ƙawa.
Sosai. Baki santa ba kuma kawai ki accepting.
Akwai wacce kuma dama yauwa tare kuka tashi, iyayenku sun san juna.
Mm. Mm.
Ke a irin wa'annan ma akwai wani stage da ake kaiwa wasu su zama wani iri ki rabu da su.
Mm. Sosai.
Domin ba kowa ba ne ake ƙare tafiyar tare. Akwai wanda kuma zaki ga kun tashi gaba ɗaya har yau kuna tare.
Mm.
Akwai wanda kuma zaki ga haɗuwar makaranta ne. An haɗu wataran kuma a makarantar sai kiga Allah haɗa ki da mutanen kirki.
Haka ne.
Kin zama an samu wanda in kika yi kaza ko a school ɗin ne za ta kira ki ta ce miki wance abin nan da kika yi ba mai kyau ba ne kaza kaza, kin san ni ba zan zage ki a bayan idon ki ba.
Za a ce miki kaza. Mm.
To abin da dai nake gaya miki shine mu ba ma son gaskiya.
Mm.
Yawanci in zaki kira mutum ki ce mishi wane abin da kai babu kyau, to fa in yana kunyar ki ne zai iya cewa to na gode, kina tafiya zai ce munafuka, baƙin ciki ne, an ga na yi kaza, an ga.
Mm. Mm.
To kin ga damuwar mu kenan, shi yasa yanzu zaki gani mutane na ta kwaɓa, wallahi ba abin da ya shafi wasu da su.
Sosai.
Ko su san me suke yi, saboda da kin ce wani zubin kuma daga iyaye ne, iyaye da suke ɗora 'ya'ya.
Mm.
Da kin zo yanzu kika kira uwa ko kika kira uba kika ce a lura da wance fa kaza kaza, ko a makarantarta ko a unguwa tana kaza, da 'yar da uwar da uban za a haɗu a tsine miki a falon su.
Mm. Mm.
Suna nan goben 'yar ta ganki sai ki ji tana 'yan baƙin ciki, mu haka za a yi a bar mu.
Mm.
To kin gani irin wa'annan abubuwan shi yasa yanzu ɓarna ta yawa, saboda kowa na gudun ya ma ɗan wani magana. Ba kamar da ba da zaki gani in ɗaya abu a unguwa akwai mai tsawatarwa, akwai kaza akwai kaza.
Mm.
Gashi nan irin wa'annan tsofaffin yanzu duk su muke wa addu'a Allah ya kai haske kabarin su.
Sosai.
To yanzu babu fa.
Mm.
Yanzu kowa kan shi ya sani, saboda ba wai kin gane babu mutanen kirkin ba ne, a'a, in suka yi yana zama damuwa ne.
Mm.
To kowa dan ya tsira da mutuncin shi sai ya haƙura ya bar maka ɗanka, ka je can tun da ka ce kai kaɗai zaka iya renon shi, ka je ka rene shi.
Sosai. Mm. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa abin da aka tattauna ya zama abu mai amfani a gare mu. Duba da yanayin lokacin mu, lokaci ya riga ya ci mana.
Amin ya Allah.
Malama Zara, me zaki ce daga ƙarshe?
To abin da zan ce shine dai mu mata yawanci mu ne a ƙasa, mu ji tsoron Allah domin menene goben mu tayi kyau. Muna da 'ya'ya, abin da 'ya'yanmu suka ga muna yi yawanci shi suke ɗorawa a kai.
Mm. To da fatan za mu ji tsoron Allah. Iyakacin abin da zan faɗa kenan duka duka, kuma a nan za mu ja labulen shirin a wannan mako, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon za mu to muku da wani ƙayataccen shirin mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. A madadin kowa da kowa, musamman ita baƙuwar mu Malama Zara da muka kasance tare da ita, sai ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na ja ragama shirin nake cewa ku huta lafiya. Bisalam.